Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta bayyana dalilin da yasa ta kashe Shekau har lahira. Ƙungiyar ISWAP ta sanar da cewa ta hallaka Shekau ne saboda ƙwarewarsa wajen ta'addanci, kashe jama'a babu dalili da rashawa. Kamar yadda Abu Musab Al-Barnawi, shugaban ISWAP, ya sanar, sun samu umarnin kashe Shekau ne daga sama, shugaban ISIS. Albarnawi ya bayyana yadda Shekau ya kashe kansa ta hanyar tada rigar bom ɗin da ke jikinsa bayan mayaƙan ISWAP sun cafke shi. Ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta bayyana dalilin kashe shugaban ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram Abubakar Shekau, Daily Nigerian ce ta rawaito. A wani saƙon cikin gida da shugaban ISWAP Abu Musab Albarnawi ya fitar, wanda jaridar Home Angle ta samu a ranar Juma'a, ya ce Shekau ya kashe kansa ne bayan ƙin miƙa kai da ya sakamakon kutsen da aka yi masa maɓoyarsu a ranar 19 ga watan Mayun 2021. Shugaban ISWAP ya ce shugaban riƙon ƙwarya na ISIS na Iraq da Syria ya ba da umarnin su ɗau mataki akan Shekau saboda bijire musu da yayi da kuma kashe musu imani da yake yi. Kamar yadda ya ce, Shekau, wanda ya karɓi ragamar Boko Haram bayan mutuwar Muhammad Yusuf a 2019, an kama shi a yanayi mai matuƙar tozarci. Wannan mutum ne wanda ya dinga ta'addanci, mutane nawa ya salwanta, mutane nawa ya hallaka, amma Allah ya bar shi tare da bashi tsawon rai a rayuwarsa. Yayin da lokaci ya Allah ya ba wa sojojinmu nasara bayan sun karɓi umarni daga shugaban mummunai, ya ce da farko ya gudu ya kuma fara yawo a dajikan Sambisa kwanaki 5 inda ya sha matuƙar wahala. Amma kuma mayaƙan ISWAP sun yi ƙoƙarin nemo shi. Har ila yau Abu Musab ya ba da labarin yadda Shekau ya sake tserewa a karo na biyu, amma suka bi shi tare da kama shi. Mayaƙan ta'addanci sun yi kira gare shi da magoya bayansa da su tuba tare da tabbatar da cewa idan shugaban ISIS ya yanke hukuncin shugabantar da shi a kansu, ba su da wani zaɓi da ya wuce su yi biyayya a gare sa. A wani labari na daban, rundunar 'yan sandar jihar Rivers ta cafke wata ƙungiyar 'yan fashi da makamai ta mutum uku da suka ƙware wurin fashi ga jama'a ga wuraren Choba, Oburi da Ikweri a jihar. An kama su ne bayan nasara da suka samu wurin fashi ga wani Simon Ibrahim wanda ke kan hanyarsa ta zuwa banki zuba kuɗi. Ƙungiyar ta tare shi ne yayin da yake tuka motarsa ƙirar Mazda. Amma kuma sa'a ta kubuce musu yayin da wanda suka tare ɗin ya kira 'yan sanda, kuma aka zo aka tafi da su a nan take aka kai su ofishin 'yan sanda da ke Choba. Channel TV ce ta rawaito. Duk kirka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin.